Ɗaukacin 'yan majalisar dokokin jihar ta Kebbi ne suka yi karo-karo suka haɗa kuɗi suka sayi motocin guda 25 don yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu. Cece-kuce dai ya ɓarke a shafukan sada zumunta kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito kan wannan mataki na 'yan majalisar ta jihar Kebbi. Honorable Shehu Muhammad Koko, tsohon ɗan majalisar wakilai ne daga jihar ta Kebbi, ya ce a madadin neman suna da wasu aikace-aikace 'yan majalisar suka yi na ci gaban al'ummomin da suke wakilta.
Gaskiya ni gana tunanin kuskure ne ƙwarai da gaske wanda suka yi, ba su tunani mai kyau ba, ba su yi nazari mai kyau ba a halin da ake ciki a halin yanzu. Wanda zaɓen nan fa ko yanzu akwai wata 18 kamin a yi wannan zaɓen. Zaɓen nan fa ba gobe za a yi ba, kuma ba jibi za a yi ba, nan wata ɗaya ko biyu za a yi ba. So mu ɗauka ma miliyan bakwai bakwai mota, kusan miliyan 180 kenan. Dunkule wannan kuɗin suka saya motoci, wai sun ba da gudunmawa a yawa shugaba Tinubu campaign. Ai wannan ba shi al'umma mutane suke so ba, ba gobe za a yi zaɓe ba. Ka dibi kuma ɓangare na Kebbi North, akwai matsaloli na tsaro, ga tattalin arziki al'umma ya taɓarɓare, ga halayen da al'umma suke ciki na ha'ila ha'ula'i, ga asibitocin ba magani, ki je karkara ki gani, ƙananan asibitocinmu na shan magani da na haihuwa ba sa wani aiki yanzu, an rufe su. So amma yanzu fi sabilillahi a ce wai ɗan majalisu wanda ke su ne ya kamata a ce sun nemi mu al'umma sauƙi na rayuwa, saboda Allah ya ɗora musu nauyi an zaɓe su, amma ba shi suke ba, su ta kan suke ba, ta al'umma suke yi ba. Ba sa tunanin al'umma Allah zai tambaye su akan haƙƙin da suke da su akan su. A'a, su abin da suke kallo bari su yi magana na kamfen yanzu na shugaba Tinubu da kuma gwamna. Da a ce wannan kuɗin da suka haɗa da motoci suka siya wa sojoji da 'yan sanda, saboda a je a yi patrol a kare rayuwa da dukiyar al'umma su da suke wakilta, da ya fi amfani.
Kamar yadda rahotannin suka ce, 'yan majalisun sun hannanta motocin ne ga ƙungiyar Tinubu Ƙaura Two Term Support Group a matsayin gudunmuwa don tunkarar zaɓe mai zuwa na 2027. Sai dai a martanin mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara kan harkokin yada labarai, Malam Yahaya Sarki, ya ce cece-kucen alama ce kawai ta soki burutsu daga 'yan adawa.
Kyakkyawan dangantaka a jihar Kebbi da ke tsakanin ɓangaren ita majalisa da ɓangaren zartarwa ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi. Saboda idan babu kyakkyawan fahimta da haɗin kai ba za a samu ci gaba. Abin da za a yi la'akari da shi, ko menene aka yi, komi zaman shi alkhairi, za ga wasu sun kawo suka a gare shi. Abubuwa ne wanda muna cikin lokacin da siyasa take, komi kai wani zai fito ya yi suka, musamman ma idan ba jam'iyya ɗaya kuke ba. Na tabbatar da mafi yawancin waɗanda ke wannan soki burutsu, idan a ce ƙila sun fito daga cikin jam'iyyar da waɗannan 'yan majalisa suke, ba za su yi wannan soke-soke ba.
Kiyasin kuɗaɗen motocin ya fara daga naira miliyan 3.5 zuwa naira miliyan 6. Sai dai Farfesa Bello Bada na Jami'ar Shehu Usman Danfodiyo da ke Sokoto ya yi sharhi kan wannan mataki.
Daga yanzu hankalin mutane zai ɗauke ya koma ga sha'anin siyasa. Dukiya ta al'umma da ta gwamnatoci duk za ta cire ta koma, maimakon wa mutane aiki, ta koma ga kokuwa ta siyasa ta dahe madahin iko. Sannan kuma kowane zai ce yana yi ne domin talakawa. Saboda shi talakan Najeriya kowane azzalumi ya tashi zai ce ai yana yi domin shi. Abinda 'yan majalisa suka yi, ke san Bahaushe ya ce wai da ruwan ciki akan jawo na rijiya. Tun da ya zamanta suna jam'iyya wadda adda shugaban ƙasa kuma ita adda gwamnan jiha, kuma su ma suna son a sake tsaye da su, don haka su ma sun kawo koda da cicihi ne, su ma za su yi ƙoƙari su kawo nasu gudunmuwa. Wannan gudunmuwa ko suna so ko ba su so, dole a gane su suna taka rawa. Amma tun da dokoki ba su aiki, mutane an kawo zaɓe da wuri-wuri domin a halaka mu, a kwashe mu da hankali. Ya bayan kuma da PDP da APC da ADC da sun kai duk abu guda ne.
Kakakin majalisar Alhaji Muhammad Usman Zuru ne ya hannanta kyautar motocin ga ƙungiyar TKT a madadin mambobin 'yan majalisar 25, inda ya bayyana dalilin yin hakan a matsayin gudunmuwar da ta zama dole gare su ga jam'iyyar tasu ta APC. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.